Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kai tsaye sashin shi ya wuce, sai da ya watsa ruwa sannan ya sanya kayan bacci ya bi lafiyar gado. Sai dai sam bacci ya gagari idon shi, tunanin yarinyar da ko sunanta bai sani ba yake yi, kuma shi kansa ya san ya kamu da tsananin ƙaunarta. Wani murmushi ya saki da ke matuƙar ƙara mishi kyau. Zuba wa Tima ido sa'asi suka yi, ganin irin kallon da suke binta da shi ya sa ta miƙe a fusace ta bar falon. Gabaki ɗayansu dariya suka fashe da shi. Abdul ya ce, "Maganar gaskiya, wallahi sun dace da juna. Ina ma, ina ma." Dila ta ce, "Kai dai bari, handsome." Tima tana shiga ɗaki ta zube a kan gado, ta rintse idonta, tuni fuskar Kaftin Bello ta bayyana. Da sauri ta buɗe idon nata, ta ja wani dogon tsaki, ta ce, "I hate you." Sannan ta miƙe tsaye, ta rage kayan jikinta, ta shiga bathroom ta watsa ruwa, tana fitowa ta sanya doguwar rigar bacci maroon color. Sosai ya mata kyau, sai ka ce don ita aka yi shi. Feshe jikinta ta yi da favorite perfume ɗinta, Aliya, sannan ta bi lafiyar gado. Sai dai sam bacci ya gagari idanun nata, tunanin Kaftin Bello kawai take yi, amma ita ta ajiye hakan a matsayin tsanar da ta yi mai, ɓarawon bacci ne ya awon gaba da ita. Washe gari tun da ESP Almustapha ya sallar asuba bai koma ba, yana aikin danne-danne a cikin system ɗin shi, wanda hakan ya yi daidai da ya buɗe account ɗin shi na Facebook. Ya yi tozali da hoton Tima da Kaftin Bello, sun yi matuƙar bala'in kyau yadda ka san ma'aurata. Zuciyarsa ce ta wani buga sosai yake kallon hoton, bai san sanda ya rufe system ɗin ba, ya buga tebul ɗin da ke gaban shi. Ya ce, "Tima ke tawa ce, duk da mugun halin da yake da shi, ba zan taɓa bari ki subuce min ba." Sai da ya kai ƙarfe 9 a zaune sannan ya miƙe da ƙyar ya wuce bathroom ya yi wanka, bai wani jima ba ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya wayanda suka yi matuƙar amsar jikin shi. Dan ASP Almustapha ba dai kyau ba, dan kaɗan Kaftin Bello zai nuna mai kyau. Mutanensu na cikin Nijar ya kira don su fita da shi, dan shi ɗin ba wani gwanin zuwa Nijar ba ne, aiki kawai ya taɓa kawo shi so ɗaya, sai kuma yanzu da ya dawo. Kaftin Bello kam tun da ya koma baccin asuba bai tashi ba, dan shi ɗin akwai son hutu, kada ma lokacin da baya cikin aiki. 12 daidai na rana yana bugawa, hajiyarsa ta nufi sashin shi, don ta biye na Bello sai ya kai 1 na rana yana abu ɗaya. Har cikin bedroom ɗin ta ƙarasa, sannan ta zauna kan gadon da yake kwance, cike da kulawa ta fara tashin shi, ta ce, "Son, ka tashi, baccin ya isa haka." Miƙa ya yi so ɗaya, sannan ya buɗe blue eyes ɗin shi, ya kai duban gun hajiyar shi, yana mutsuka idanuwa, a hankali ya ce, "Good morning, hajiyata." "Morning," ta ce, tana miƙewa tsaye, ta ce, "Ka manta yau muna da biki sosai ne? Ko so kake yau ma ka kuma yin laifi ne a wajen mai martaba?" Daga idon shi yayi, ya kalli katon agogon da ke manne a bangon ɗakin shi, 12:23. Da sauri ya duro daga kan gadon, ya ce, "Hajiya, shine sai yanzu zaki tashe ni?" Da sauri ya shiga bathroom, Hajiya ta ce, "Zaka ci ƙaniyarka ne, ai da girmanka, sai ka jira an tashe ka? Idan ka gama ka same mu a dining falo, yau a can za a yi launching." Sannan ta fice daga ɗakin. Sai da ya ɗauki minti 10 yana wanka, sannan ya fito ɗaure da farin tawul a ƙugun shi, sai wani farin tawul ɗin kuma a hannun shi na dama, yana goge jikin shi da shi. Ƙarasawa ya zauna a kan kujerar dressing mirror, shi ma sai da ya ɗauki mintuna yana abu ɗaya, sannan ya miƙe, ya ƙarasa wardrobe ɗin shi, ya ɗauki wa'yansu blue suit ya saka. Faɗar kyan da Kaftin Bello ya yi ɓata baki ne, don ya yi matuƙar kyau. Yana gamawa ya ɗauki wayoyin shi ya fice, kai tsaye dining falo ya nufa. Yana shiga ƙananan sister ɗin shi suka taso da gudu suka ɗane a jikin shi. Mai wayan ciki ce ta fara gaishe shi cikin harshen Turanci haɗe da kai fex. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "T mama, how was your night?" Mage kafaɗa ta yi sannan ta ce, "Not that awesome, bro, was not bored." Captain Bello ya ce, "T mama, me yasa bored?" Suna ƙarasawa kan dining, Captain Bello ya gaida sauran kishiyoyin hajiyar shi sannan ya ja kujera ya zauna. Sauran ƙananan sisters ɗin shi suka gaida shi sannan ya kai duban shi gun T mama ya ce, "Oya, tell me, me ya faru?" A shagwaɓe ta ce, "Ba Anti Larai ba ce ta ƙi bani iPhone ɗinta na game, kuma na je wajen small mommy ma ta hana ni." Larai da ke zaune kusa da small mommy ta ce, "Wallahi bro, ina bata. Bata min za ta yi sabida nata ko 7 day bai yi ba ta lalata shi." Second mommy da ke serving ɗin shi breakfast ta ce, "In dai ka biye na T mama, ba za ta bar ka ka huta ba.
Taɓe baki Timama ta yi, ta ce, "Bro, kaga second mommy ko? Ba na gaya maka ba, they all hate me. Big mommy ce kaɗai take so na." Bai san sanda ya fashe da dariya ba, ya girgiza kai ya ce, "Timama rigima. Ok, gama breakfast ɗin, sai mu fita na je na siya miki wani sabon iPhone ɗin." Da sauri yaran suka taso suka ce, "Bro, mu ma please ka siya mana." Ba dan ya ƙoshi ba, ya miƙe tsaye, ya riƙe wa Timama hannu suka fita. In ba haka ba, yaran ba za su bar shi ya huta ba, don za su iya sa mai ciwon kai. Sai da ya je ya gaida mai martaba sannan suka wuce parking side. A gidan baya Timama ta zauna, shi kuma ya shiga driver side ya tada mota suka bar harabar cikin gidan. Sai da ya je ya yi booking hotel sannan suka wuce Poppy Bakers. Zaunar da ita ya yi sannan ya ce, "Timama, ina zuwa, kar ki sake ki je ko ina." "Ok bro," ta ce, sannan ya bar wajen ya wuce restroom. Tana ganin ya tafi, ta miƙe ta fara zagaye wajen. Tima da shigowanta kenan ita da Dila. Timama ta hango Tima a hankali ta ce, "Wow, Dila, kalli wata cute baby." Dila tana kai duban ta gun Timama ta ce, "Wow, she is cute." Ƙarasawa inda Timama take suka yi. Tima ta ce, "Hello cuties." Juyowa Timama ta yi, suna haɗa ido ta ce wa Tima, "Beautiful auntie." Dariya Tima suka yi, sannan ta riƙe hannun Timama ta ce, "Ina mom ɗinki?" Maƙe kafaɗa Timama ta yi, sannan ta ce, "I'm waiting my brother." Tima ta ce, "Wow, so what is your name?" Da sauri ta ce, "Timama ake ce min." Kallonta sosai Tima ta yi, sannan ta ce, "Wow, my name sak, that is why you are so beautiful." Sannan ta kama hannunta ta ce, "Za ki sha ice cream ɗin?" Da sauri ta ce, "Yes, zan sha, don ma bro zai siya min saboda shi baya shan ice cream. Wai shi baya so ya yi ƙatoto irin namijin Anti Manasa." Dariya su Dila suka yi, sannan suka amshi ice cream ɗin suka ƙarasa suka zauna. Timama sai zuba musu surutu take yi, suna dariya. A haka Kaftin Bello ya dawo, yana waya. Timama tana ganin shi ta ce, "Beautiful auntie, my brother." Fuskan Tima ɗauke da murmushi, ta ɗago da manya-manyan idanuwanta suna haɗa ido ta miƙe da sauri, ta ce, "You?" Kallonta ya tsaya yi, Timama ta ce, "Bro, meet my beautiful auntie, I love her." Haɗe fuskar sa ya yi sosai sannan ya kalli Timama ya ce, "Taso mu tafi." Maƙe kafaɗa ta yi, ta ce, "Ni dai a'a, sai ka yi magana da aunty mai kyau." Shafa sumar kanshi ya yi sannan ya ce, "Oh Timama." Wani harara Tima ta banka mai sannan ta suri jakarta ta bar wajen a fusace. Don har tana cin tuntuɓe, kuka Timama ta fashe da shi, ta ce, "Ni dai wallahi sai ka kai ni wajen anti mai kyau." "Oh, get her contact from her friend." Ba dan ya so ba, ya amshi lambar ta a wajen Dila sannan ya ɗauki Timama suka bar wajen. Dila ma ta fita, a cikin mota ta tarar da Tima ta cika ta yi fam. Ko bi ta kanta bai yi ba, ya sa Timama a bayan mota, shi kuma ya shiga ya tada mota suka bar harabar wajen. Driving yake yi, amma tunanin yadda Tima ta banka mai harara yake yi, sai ya saki murmushi. Timama da ke shan ice cream ta ce, "Bro, that beautiful auntie, she is my name sak." Captain Bello da ke driving ya ce, "Wow, really?" Timama ta ce, "Yes." Sannan ta ce, "Bro, tana da kyau kaman kai sosai, ta fi Anti Farisa kirki da kyau." Kuma banza ya yi da ita, in ba haka bai biye mata sai ta sa shi ciwon kai, yanda shi ba gwanin surutu ba ne ba. Wayarsa ce ta yi ringing, faka motarsa ya yi sannan ya amshi wayar. Cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Farisa, how are you?" Daga can Farisa da ke kwance a kan ƙaton gadonta ta ce, "Husband to be, I am fine. But ina son ganinka, na yi missing ɗinka sosai." "Ok," ya ce, sannan ya ce, "Ki bani 10 minutes." A ɓangaren Tima kam, Dila tana shiga ta tada mota, don ita ce take driving. Dila ta ce, "Tima, Captain Bello ne fa." Tsaki ta ja sannan ta ce, "So what idan shi ne? Please Dila, ki yi shiru kawai idan maganar shi zaki min." Murmushi kawai Dila ta yi, a haka suka ƙarasa gida. El Mustapha kai tsaye Maryam Abacha ya nufa, sabida yana so ya sami information sosai akan Sasi, kuma baya so ya bar garin nan ba tare da ya kama Tima right hand ba. Suna ƙarasawa gida, Tima kai tsaye ɗakinta ta wuce, rai a ɓace. Sasi da suke zaune a falo sai binta da kallo suke yi. Dila tana shigowa ta zube a kan sofa tana dariya. Hasi ta ce, "Me kuma ya faru? Na ga ran Tima a ɓace." Taɓe baki Dila ta yi, sannan ta ce da abokin faɗanta suka haɗu, Kaftin Bello. Ruki ta ce, "Kai haba dai, ba dai sun ƙara wani sabon faɗan ba?" Dila ta ce, "Ko magana ma ba su yi ba."
Nan take ta ba su labarin Timama. Dariya abin ya ba su, sannan Hasi ta miƙe ta ce, "Bara na je na lallashi mutuniyar. Kun san fa gobe akwai picnic ɗin sister ɗin Captain Bello." Sai da suka je siya wa Timama iPhone ɗin, sannan suka wuce gidan su Farisa. Yana shiga cikin harabar gidan ya kira ta, ya sanar da ita zuwan shi. Yana parking ɗin motar shi, tana ƙarasowa. Sanye take cikin wa'yansu English wear, riga da skirt, sai ɗan gyalen da ta yafa kalar kayan, sai takalmin da ta saka mara tudu sosai. Ta yi kyau sosai, sai dai ko rabin kyan Tima bata kai ba, kuma ita Farisa siririya ce, sai dai fara ce jajir da ita, tana da manya-manyan idanuwa, sai siririn dogon hancinta. Tana ƙarasowa ta ɗanyi hugging ɗin shi, ta kai mai peck cikin harshen Turanci, ta ce, "Baby, welcome." Murmushi ya sakar mata, sannan ya ce, "Thanks, sweet." Tana kallon Timama ta ƙi mata magana, a tare suka jera suka ƙarasa falon baƙi. A kan lallausar sofa ɗin suka zauna, kwantar da kanta ta yi a kan kafaɗar shi. A lokacin kuma ma'aikatan gidan har guda biyu suka shigo falon ɗauke da tire. Cike da girmamawa suka gaida shi, sannan suka zube tire ɗin da ke ɗauke da kayan motsa baki kala da kala a cikinsa, suka bar falon. Barin jikin shi ta yi, ta tsiyaya mai pineapple juice ɗin a cikin glass cup ta miƙa mai. Girgiza mata kai yayi, ya ce, "Sweet, I am full, kin san ban cika shan zaƙi haka ba, sai dai idan Timama za ta sha." Timama da ke game da wayar Captain Bello ta yi saurin cewa, "Bro, ni ba zan sha ba." Ɓata rai Farisa ta yi, ta ce, "Haba baby, me yasa kullum idan za ka zo sai ka ɗauko Timama kun zo tare?" Dogon tsaki ya ja, sannan ya ce, "Haka nake ra'ayi." Sannan ya miƙe tsaye, ya ce, "We are going, sai mun yi waya." Sannan ya ɗauki Timama suka bar falon. Da sauri Farisa ta bi bayan su, ta ce, "Baby, I am sorry idan maganar da na yi ya ɓata maka rai." Banza ya mata, har ya ƙarasa inda ya faka motar shi, ya saka Timama a gidan baya. Sannan ya shiga driver side, zai rufe ƙofar kenan, ta yi sauri ta riƙe shi, ta ce, "I am so sorry baby, wallahi ba zan ƙara ba." Oh, sannan ya ce, "Za mu yi waya, ki gaida mom." "Ok," ta ce, sannan ta ce, "Ka gaida Sajiya." Kawai ya ce, ya tada mota suka bar harabar cikin gidan. Kai tsaye gida suka wuce, sai dai ganin gidan nasu cike da motoci ya tuna ashe yau akai kamu. Yana fakin ya wuce sashin shi, Timama kuwa ta yi wajen kamu. ASP Almustapha wayar Abdul ya kira, ya ce ya same shi a hotel ɗin da ya sauka. Ba a fi minti 10 ba, Abdul ya ƙaraso hotel ɗin. Rikodin ɗin labarin Tima da ya ɗauka ya sa ma ASP Almustapha ya ji, yana gama ji ya ce, "Poor Tima." Abdul ya ce, "Tima ba ta da matsala, tana da hali mai kyau sosai. Zan iya ce ma gabaki ɗaya 'yan clique ɗin nan halinsu mai kyau ne, kuma gabaki ɗayansu labarinsu akwai taɓa zuciya." Dogon ajiyar zuciya ASP Almustapha ya saki, sannan ya ce, "Yanzu wa suke so su yi target ɗin shi?" Abdul ya ce, "Captain Bello Sa'ad, yaron mai martaba, sai dai kamar son juna suke yi da gaske shi da Tima, don na ga hoton da suka ɗauka. Kuma Tima ta ce ba za ta yi wani deal ba, ko ƙara haɗuwa da shi ba za ta yi ba." Da ƙyar ASP Almustapha ya buɗi baki ya magana, saboda yadda zuciyar shi take bugawa ga kuma son Tima da ke ƙaruwa kullum a cikin zuciyar shi. Ya ce, "Ina ga wannan karan zan tsayar da Stima akan damfarar mutane da suke yi, yaran suna buƙatar taimako, sai dai ka san dole a gurfanar da su a gaban kotu." Abdul ya ce, "No need, saboda zan iya ce maka ko sisin kowa ba su taɓa ba a cikin kuɗin nan. Ina ga idan sun maida musu ai shi kenan." Ɗakin Tima Hasi ta wuce, kwance ta da ita akan gado, idonta a rufe da alama tunani take yi. Samun waje Hasi ta yi, ta zauna, sannan ta ce, "Tima, wai me ke faruwa ne?" Buɗe idonta ta yi haɗe da buɗe bakinta, ta ce, "Ba komai, kawai I am not the mood." Murmushi Hasi ta saki, sannan ta ce, "Alright, maybe idan kin tashi kin yi karatun Alkur'ani, ki ji daɗin zuciyarki." Tima ta ce, "Alright, zan yi." Hasi ta ce, "Gobe ne fa picnic ɗin sister ɗin Captain Bello. Hope wannan karan kin shirya tarbar shi, idan Hafiz ma zai je wajen. Kuma bisa binciken da na saka aka yi, Hafiz suna da relationship da Captain Bello. Kin ga wannan ne kaɗai zai sa ki aiwatar da abin da kike so akan Hafiz." Sai yanzu Tima ta miƙe ta zauna, sai dai bata san me yasa san bata son yin deal ɗin ba wannan karan, kuma bata san meye dalilin ba. Kallon Hasi ta yi, sannan ta ce, "Allah ya kai mu, sai dai ba don Captain Bello zan je ba, sabida in samu ganin Hafiz." Hasi ta ce, "Babu matsala, an jima sai ki yi delivering ɗin kayan da za ki amfani da su.
Ok, Tima ta ce, sannan ta miƙe ta shiga bathroom ɗauro alwala. Hasi barin ɗakin ta yi, ta koma falo, su Dila suna ganin ta suka ce ta yarda. Murmushi ta yi, sannan ta samu waje ta zauna, ta ce ta yarda. Sai dai lamarin Tima da Kaftin Bello yana ban mamaki. Don ina ji a jikina son juna suke yi, fahimtar haka ne kawai ba su yi ba. Yana shiga sashin shi, ya zube a kan sofa ɗin da ke falon, ya riƙe kan shi haɗe da linshe idon shi. Tima kawai yake gani a cikin ƙwayar idon shi. To ma a ina zai sake ganinta, don yana jin santa ne har a cikin zuciyar shi. Bai san me yasa yake jin idan babu Tima ba zai iya rayuwa ba. A haka Small Mommy ta shigo sashin shi, ta ce, "Son, tun ɗazu fa muke jiran shigowarka, kuma ka dawo ko ka leƙo mu." Buɗe idon shi yayi da ya blue red, ya ce, "Small Mommy, na dawo da ciwon kai ne, shi yasa." Samun waje ta yi ta zauna haɗe da fuskantar shi, ta ce, "Son, ƙarya ba halinka ba ne, ka faɗa min gaskiyar abin da ke damunka. Ko dai yarinyar nan da kuka yi hoto kake so?" Ya ce, "Oh no, Small Mommy, me zan yi da yarinyar nan bayan ina da Farisa?" Murmushi ta saki irin nasu na manya, ta ce, "Son kenan, idan son yarinyar nan kake yi, to kun dace da juna, kuma ita ma na ga son ka ƙwayar idonta." Miƙewa tsaye ta yi, ta ce, "Zan so ka tare da ita. Yanzu dai ka yi wanka ka shirya, akwai dinner ɗinka yana nan a dining room." Shafa kanshi ta yi, ta ce, "My son fell for a pretty girl for the first time." Rintse idon shi ya yi, ya ce, "Small Mommy, hmm." Barin falon ta yi tana murmushi.
Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.